هذا القرآن بأيدينا، هذا القرآن بأيدينا، صبحا ومساء نتلوه، قد أفلح قوم حفظوه. صبحا ومساء نتلوه، قد أفلح قوم حفظوه وأطاعوه واتبعوه، فامتلأ القلب رياحين. وأطاعوه واتبعوه، فامتلأ القلب رياحين. هذا القرآن.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccin sammai da ƙasai, wanda ya halicce mu, ya rayar da mu, ya ba mu ikon bauta masa. Muna fatan Allah ya karɓi ayyukanmu, Allah ya azurta mu da ikhlasi duniya da lahira. Allah ya sa muna daga cikin wanda suka samu rabo a duniya, za su samu rabo a lahira. Allah ya haɗa mu cikin aljannar Firdaus da mu da iyayenmu da iyalanmu da zuriyarmu. Dukkan waɗanda suke ƙoƙari akan aiki a wannan gidan TV wajen yaɗa addinin Musulunci da wanda suka assasa wannan gidan TV, Allah subhanahu wata'ala ya cika musu lada, ya haɗa mu da su cikin aljannar Firdaus. Hakanan duk wanda suke gwagwarmaya wajen yaɗa addinin Musulunci a ko'ina a duniya, Allah subhanahu wata'ala ya taimake su, ya yi albarka cikin rayuwarmu da rayuwarsu, ya haɗa mu cikin aljannar Firdaus. Innahu sami'un qaribun mujibud da'awat. A yau ma insha Allahu ta'ala a wannan fili na alaƙar musulmi da Alƙur'ani mai girma za mu ci gaba ne da darasin da muka faro a baya, wanda yake magana akan muhimman abubuwa waɗanda suke ya zama wajibi akan kowane musulmi a cikinmu ya rinƙa tina su dare da rana cikin mafi yawan lokutansa, saboda muhimmancinsu da kuma cewa dole sai ya wulga da su. Dole ne kawai rayuwar kowa a cikinmu sai ta kai ga wa'innan abubuwan, ko mun shirya ko ba mu shirya ba, ko muna so ko ba ma so. Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana, ya ba mu ikon shiryawa da abun da yake so kafin lokacin ya zo. Muna magana akan kwanciyan kabari a darasin da ya gabata, wadda kwanciyar kabari nan a baya a wancan darasi muna bayyana abun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, cewa idan mutum ya mutu mutumin kirki, aka kwantar da shi cikin kabarinsa, mala'iku suka masa tambayoyi, za a buɗe kabari ɗin maddal basar, iya ganinsa ba zai ga iya ƙarshen kabarinsa ba. Sannan za a haskaka kabari. Har muke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka bashi labarin rasuwan Abu Salama radiyallahu ta'ala anhu, ya yi masa addu'a, Allahumma ghfir li Abi Salama wa khlufu fi aqibihi wal fil ghabirin واغفر لنا وله يا اللهم اغفر لأبي سلمة وارفع درجته في المهديين واخلفه في عقبه في الغابرين واغفر لنا وله يا رب العالمين وافسح له في قبره ونور له فيه. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wannan ke nuna mana cewa kabari za a buɗa shi ga mutanen kirki, amma wanda ba mutanen kirki ba za a ƙara matse shi, za a tsuke kabarin. Bayan dama siriri ne, matsatse ne, to za a ƙara matse shi har sai ƙasusuwan mutum sun hargutse da juna. Za a cuɗa shi har sai ƙasusuwansa sun hargutse da juna. Za a juyar da fiskansa, maimakon fiskantar alƙibla da yake sai ya juya ya zama baya fiskantar alƙibla. Maimakon yana da haske a fiskarsa zai zamanto baƙi ƙirin. Sannan za a ci gaba da dukansa da wani ƙarfe, guduma ta wuta, haka za a rinka dukansa ila yawmil qiyamati, har ran da za a yi busan ƙafo na a tashi.
Kullum yana cikin wannan bala'i, kamar yadda wancan mutumin kirki Allah ya samu ciki yake shan ni'imar aljanna har zuwa lokacin tashin alkiyama, wannan kuma yana shan azabar jahim har zuwa tashin alkiyama. Sannan ga wani maciji da za a turo masa da zai rinka saransa, musamman in mutum ya kasance yana tawaye sallah, yana wasa da sallah. Allah ya kiyaye mu, Allah ya nesanta mu daga azabar kabari. Wannan shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci mutane su roƙi Allah tsari daga abubuwa guda huɗu. Shine fitnatul mahya wal mamat, a darasin da ya gabata can mun yi bayani a kansa. Sannan wa min fitnatil azabil qabr, wannan shine fitnatul azabil qabr. A ce an kwantar da mutum amma kabarinsa an tsuke shi, ya kasa ansa tambayoyin mala'iku saboda kasancewarsa ba mutumin kirki ba. A hargutsa shi har ƙasusuwansa su matse su hargutse cikin juna, kuma sannan ba zai sake wata mutuwa ba. Mutuwa ta ƙare kenan. An dawo masa da ransa yana ɗanɗanan azaba, yana jiran tashin alƙiyama. Duk shekarun da za a yi kafin tashin alƙiyama haka wannan zai kasance cikin wannan bala'i ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa laula alla tadafanu la da'awtu Allah an yusmi'akum azabal qabr. Da ba don kar ku ki bunne juna ba, da na roƙi Allah ya ji yadda ku azaban kabari. Da mun ji azaban kabari, da mutum zai rasu a ji tsoron kai shi kabari, domin ba a san me zai samu ba. Amma sai azaban kabari sai zamanto abu ne ghaib, amma al'imanu bihi wajib. Nu'minu bi anna hunaka fil qabr na'imun wa azab. Akwai ni'ima a cikin kabari, akwai azaba a cikin kabari. Wani kabarin yana cikin ni'ima, Allah ya sa kaburburan mu su zama suna cikin ni'ima, Allah ya sa iyayen mu suna cikin ni'ima a kaburburan su. Wasu kabari, wani kabari ko cikin azaba yake, Allah ya kare mu, Allah ya saba mu cikin azaba. Don haka mutum yake addu'a a kullum, wa a'udhu bika min fitnatil azabil qabr. Ya Allah, ina neman tsarinka daga fitinan azaban kabari. Wannan shine fitinan azaban kabari. Allah ya raba mu da shi. Abu na biyu kenan cikin abun da ya zama wajibi kullum mu rinka tunawa, kullum mu rinka nazari, kullum mu rinka tintintini a kansu, mu zamanto muna wa'azantuwa da yanayinsu, da yadda Allah, da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, da yadda za su faru, da yadda suke gudana. Shine azaban kabari. Kabari ba abun wasa ba ne. Kallon kabari kawai ya ishe ka ka gane. Ka je makabarta ka ga mutane a kwance, wannan kabari ne, wannan kabari ne, wannan kabari ne, ratata, amma ba wanda zai maka magana. Da za ka yi sallama sau 1000 ba wanda zai ansa maka sallama. Ko da kuwa kabarin wanda ya san ka ne ka je ka tsaya a gurin, ko kabarin mahaifiyar mutum, ko kabarin mahaifinsa, ko kabarin ɗansa, ko kabarin wansa, ko kabarin ƙaninsa, ko kabarin duk wani dangi naka, ko baffanka, ko kawunka, ko wani irin dangi ne, ka je gurin ka kira sunansa ka yi sallama, ba zai ansa ba, ba zai kuma ansa maka sallama ba. Amma kuma yana raye, yana ko dai yana cikin ni'ima Allah ya sa, ko kuma saɓanin haka Allah ya kiyaye. Shi yasa kabari, wato rayuwan kabari wani babban darasi ne, wani babban abun lura ne, wani babban abun kula ne. Daga nan sai mu taka mataki na gaba, shine tashi daga kabari, busan ƙaho a tashi. Wannan wani abu ne mai girman gaske, ƙiyamu sa'a, tsayuwan tashin alƙiyama. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi cikin Alƙur'ani, wa nufikha fi sur, ya ce fasa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Wannan shine bayanin da aka yi a can baya. Thumma nufikha fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun. In aka yi busan ƙaho na a tashi, za a tashi, kowa zai tashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ne wanda ƙasar kabari na za ta fara tsagewa, ni ne wanda ƙasa za ta fara tsagewa in fito. Kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine zai fara tsagewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine farko wanda zai fara fitowa. Duk doron ƙasa ba kowa sai shi zai fito. Sannan ƙasa ta ci gaba da tsagewa, duwar watsu su rinka rushewa. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa taral jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab sun'a Allahi alladhi atqana kulla shay innahu khabirun bima taf'alun. Allah subhanahu wata'ala ya ce zaka ga duwar watsi Duwatsu ga sunan, tahsabuha jamidatan, kana ganin su ga sunan, kana ganin cewa a ɗamfare suke, a gine suke, a'a, amma sai ga sunan tamurru marra sahab, suna wulgawa a sama kamar yadda gajimare yake burga. Suna Allahi alladhi atqana kulla shay, aikin Allah kenan wanda ya kware yayi komai yadda ya dace. Innahu khabirun bima taf'alun. Sama ta tsage, inshiqaqul ard, ƙasa kuma ta tsage. Sama ta tsage ta zubo da abubuwan da suke cikinta wanda suka dace su zubo, mala'iku su ta zubowa. Ƙasa kuma ta tsage, mutane suna fitowa, duk abin da yake cikin ƙasa zai fito. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha. Duk wani nauye-nauyen da yake cikin ƙasa ko menene zai fito. Ƙasa za ta wofanta ta zama zalla ƙasa, babu wani abun da ba ƙasa ba face sai ya fito. Allah subhanahu wa ta'ala ya zo zuwa irin wanda ya dace da shi. Jalla jalaluhu ya'ti wa yaji'u. Allah zai zo a sifa da kuma zuwa da tafiya irin wanda ya dace da shi. Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Allah subhanahu wa ta'ala zai zo zuwa irin wanda ya dace da shi, amma ya tabbatar wa kansa cewa zai zo. Ya'ti rabbuk, yaji'u rabbuk, Allah zai zo lil qada'i bainal ibad, li fasl qada'i bainal ibad. Allah zai zo domin zartar da hukunci tsakanin bayi. Ba wai ya'ti amru rabbika kamar yadda wasu ke a'a. Waja'a rabbuka ya'ti, Allah zai zo, ya tabbatar cikin Alƙur'ani zai zo zuwa irin wanda ya dace da shi. Jalla jalaluhu wa taqaddasat asma'u. Allah subhanahu wa ta'ala zai zo ya daidaita bisa al'arshinsa kamar yadda dama can ya daidaita bisa al'arshinsa. Alal arshi stawa, daidaito irin wanda ta dace da shi, wacce ba ta buƙatan tawili, ba ta buƙatan musu, ba ta buƙatan tahrifi, ba ta buƙatan abunan tashbihi. Babu tashbihi, ba daidaito irin na bayinsa ba, a'a, daidaito ne irin nasa kawai subhanahu wa ta'ala. Haka kowa zai tsaya. Fa idahum qiyamun yanzurun, sai ga mutane nan tsatsaye, yanzuruna, suna kallon me Allah zai, kowa idonsa sama, ana jira ana aga me Allah zai ce. La ilaha illallah, akwai aiki a gabanmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yawma idhin yattabi'una da'iya la iwaja la. Ranan zaka ga mutane yattabi'una da'iya, suna bin mai kira, shine mala'ika, yana cewa a taho, a taho, a taho, a taho. La iwaja la, babu wanda ya sai karkace ko ya bi nan ko ya bi can, a'a, kowa kawai tafiya yake. Wa khashi'atil aswatu lirrahman fala tasma'u illa hamsa. Sautuka gaba ɗaya za su yi shiru, ba mai cewa komai, ƙala ba kai saka ce ba, ko tari ba a yi. Wa khashi'atil aswatu lirrahman, Allah kadai duk gaba ɗaya kowa sauti a ƙare, sai dai kawai ƙaran rushewan duwatsu, ƙaran rushewan sama, ƙasa tana girgiza tana rushewa. Allah yana tahowa subhanahu wa ta'ala. Mala'iku suna tafe, suna fadanci, suna tasbihi ga Allah. Mutane su fito suna kallon abin da yake faruwa. Wa khashi'atil aswatu lirrahman, sautuka shiru, babu mai cewa ina kwana wane, an tashi lafiya, babu wannan. A duniya za a je in an zo an taru a kasuwa, wannan ya gaida wancan, wancan ya faɗi buƙatarsa, wancan ya faɗa, wancan yana magana da wancan, wancan yana da wancan. Taron tashin alkiyama bainal awwalina wal akhirin, tsakanin duniya tun farkonta har ƙarshenta, ba mai cewa kowa komai. Ga uwa, ga uba, ga ɗa, ga wa, ga ƙani, ba mai magana da ɗan uwansa, kowa ta kansa yake. Likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni, kowa sha'anin gabansa ya ishe shi. Za a tsaya, fala tasma'u illa hamsa, ba za ka ji komai ba sai shi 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 tafiyan mutane kawai. Ana cewa mala'ika yana kira yattabi'una da'iya, Allah ya ce za su rinka bin wanda yake kiransu. Mala'ika yana cewa ku taho nan, ku taho nan, ku taho nan. La iwajala, ba wanda zai karkace.
Wa khashi'atil aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa. Ba za ka ji komai ba sai dunduniyar mutane kawai, ba takalmi, ba wando, ba riga, kowa tsirara. Haka kawai za a tashi. Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ce, ya Rasulullah, za a tashi ba wando ba riga, ga sirki ga sirki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Aisha, al'amarin ya wuce maganan sirki da sirki. Ai tashin alkiyama ba a maganan sirki da sirki. Sha'anin kowa ya abun ya wuce nan. Haka za a zo gaban Allah a tsaya. Wajibi ne mu rinka tina wannan rana, ran da za a tsaya gaban Allah. Shin za mu je mu tsaya gaban Allah da kyakkyawan aiki, ko ko dai mun yadda mu je mu tsaya gaban Allah da miyagun ayyuka, da asha, da zalunci, da shashanci, da zinace-zinace, da shaye-shayen giya, da bala'i, da cutar da zubar da jinin mutane, da zaluntar mutane, da cin mutuncin mutane, da cinye dukiyar mutane? Da haka muke so mu tsaya gaban Allah? Da haka za mu je gaban Allah mu tsaya? Koko da ayyukan alkhairi, da salloli, da nafilfili, da sauran abubuwa, da karantarwa, da al'amru bil ma'ruf, da annahyu anil munkar. Saboda haka mu gyara ayyukanmu, mu gyara ayyuka, mu yi abin da yake shine daidai. Duk abin da ba daidai ba kar mu yi shi, saboda tina wannan tsayuwa a gaban Allah subhanahu wata'ala. Daga nan sai gaba ta gaba, ita ce hisabi. Hisabi, za a yi hisabi wa kowa. Shine gaba na huɗu kenan a cikin wannan darasi namu. Bayan an yi maganan mutuwa, an yi maganan kwanciyar kabari, sai tsayuwan tashin alkiyama, to sai hisabi. Allah subhanahu wata'ala ya ce, wa nad'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyama fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Allah subhanahu wata'ala ya ce za mu aje mizani na gaskiya, na adalci, li yawmil qiyamati, ranar tashin alkiyama. Fala tuzlamu nafsun shay'a. Allah ce ba za a zalunci wata rai da wani abu ba. Duk abun da rai ta yi na alkhairi, Allah ba zai ɓoye shi ba, zai kawo mata ya ba ta lada, ya ƙara mata kuma da rahamarsa subhanahu wa ta'ala. Fala tuzlamu nafsun shay'a. Allah ce wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha. Kai komin kankantan abu, komin kankantansa, za mu zo da shi. Allah ce wa kafa bina hasibin. Kai mun isa masu hisabi, a yi lissafi a ce wane ya yi kaza, wane ya yi kaza. Duk abun da mutum ya yi Allah bai mantawa, an rubuta, za a zo masa da shi, za a cika masa ladansa, za a yi masa ƙari. Allah ya sa muna daga cikin wanda za mu samu lada, a yi mana ƙari, a rufe mu da rahamar Allah. Allah ce wa kafa bina hasibin, mun isa masu hisabi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah zai wa kowa hisabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata, ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu yawmal qiyamah wa laysa bainahu wa bainahu turjuman fayanzuru ash'ama aymana minhu fala yara illa ma qaddam wa yanzuru ash'ama minhu fala yara illa ma qaddam wa yanzuru bayna yadayhi fala yara illa an-nar tilqa'a wajhi. Babu wani ɗaya daga cikin ku face Allah zai magana da shi kai tsaye ba tare da tafinta ba. Mutum ya duba damansa ba zai gani ba sai abin da ya gabatar na alkhairi, ya duba hagun ɗinsa ba zai gani ba sai abin da ya gabatar na saɓanin alkhairi. Allah kiyaye mu. Sannan gabansa ba abin da yake gani sai wuta tana ci balbali kawai take yi. Wannan shine hisabi. Bayan an gama hisabi sai mataki na gaba shine abu na biyar, shine ƙetare siraɗi. Ƙetare siraɗi wannan babban al'amari ne. Allah subhanahu wata'ala ya faɗi cikin Alƙur'ani, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Imani da wa'innan abubuwa na umurul ghaibiyya wajibi ne, suna daga cikin aƙida wanda duk bai imani da ɗaya daga cikin abubuwan da muke bayyanawa ɗin nan ba ya kafirta. Wato kwanciyan kabari akwai ni'ima akwai azaba, imani da wannan wajibi ne. Sannan tsayuwa gaban Allah subhanahu wa ta'ala, a tashi a yi a tsaya gaban Allah tsayuwan tashin alkiyama wajibi ne, imani da wannan wajibi ne. Al-imanu bil yawmil akhir. Sannan hisabi, mizani wajibi ne, imani da cewa akwai mizani.
Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da wannan. Dukansu umurul gaibiya ne, abu ne wanda ba mu gansu ba, amma Allah ya ba da labari game da su, wajibi ne imani da su. Aƙidar mutum ba ta zama aƙida ingantacciya sai ya yi imani da wa'innan abubuwa. Sannan sirati, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta shi, kaifi yake da shi kamar makami, haddun, sannan siriri. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Babu wani daga cikin ku illa wariduha face zai wulga ta kan wutar jahannama, gada ne akan wutar jahannama, dole sai kowa ya wulga da shi. Kana ala rabbika hatman maqdiya, wannan zartaccen al'amari ne a gurin Allah. Allah ya zartar, ya hukunta hakan za a yi, dole sai an yi. Mun yi imani lallai tabbas za a yi haka. Wajibi ne imani da sirati, za a wuce, za a yi wulga kan sirati, za a wulga ta kan wutar jahannama. Wani zai wulga kamar walƙiya, wani zai wulga kamar ƙiftawan ido har ya wuce, wani ko zai daɗe kafin ya wuce, wani kuma zai faɗa cikin wutar jahannama. Allah kiyaye mu. Allah samu na daga cikin wanda za su wuce cikin ƙiftawar ido har mun wuce, a je a tafi aljanna. Allah ya samu cikinta. Saboda haka wannan al'amari ne mai girman gaske. Tsayuwa gaban Allah sannan wulgawa sirati bayan an gama hisabi. Bayan an wulga daga kan wutar jahannama ta kan wannan gada ɗin an wulga, to sai zuwa haub, wato za a je al'umma ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne kaɗai wannan ya keɓanta da su. Za su je tafkin Alkauthar, mutanen kirki za su sha wannan abun sha da za su sha, ruwa mai daɗi wadda duk wanda ya sha shi la yazma'u ba'dahu abadan, ba zai sake jin kishirwa bayansa ba. Ko a gidan aljanna mutum yake sai dai ya sha abun sha don daɗin shan abun sha ɗin kawai, amma ba wai ya ji kishirwa ba. Kishirwa ta kama mutum har ya ji yana buƙata, a'a, zai ta sha ne kawai na ni'imomin aljanna don daɗin sha da kuma cewa haka Allah ya tanada don ya sha, amma ba wai don kishirwa ta kai kishirwa ba, a'a, aljanna babu wannan. A lokacin ne wasu za su zo kamar za su sha a kore su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya rabbi ashabi, ya rabbi ashabi. Allah zai ce innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, baka san me suka yi ba. Shi yasa zai ce fa aqulu kama qala Abdul Salih, Abdul Salih shine Annabi Isa alaihi salam, wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Sannan sai Allah ya ce a wayannan ga inda suke, sai ce fa suhqa ko kuma suhqa suhqa, a tafi da su, a tafi da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana bayani akan sirati, ya yi wa sahabbai bayani, su kuma sun bayyana, malamai sun bayyana. Wajibi ne imani da wannan. Sai abu na shida da na bakwai su ne wuta ko aljanna. Gidan wuta Allah ya kiyaye mu, ko aljanna Allah ya samu cikinta. Wuta bala'i ne. Idan aka ce za a yi magana akan wuta, to shi kansa kawai magana akan wuta kaɗai zai ci lokaci daban na musamman nasa na kansa. Allah ya sa mun samu wani lokaci wani sa'i, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ta magana akan wuta, akwai ayoyi daban-daban. Daga lokacin da alhamdulillah lokacin da muke kulliya sana thaniya, maudu'in da muka yi rubutu a kansa, project ɗinmu shine azabun nar khilal ayatul Qur'an, wato azabar wuta khilal ayatul Qur'an, wato ayoyin Alqur'ani wanda suka yi magana akan azabun nar. Saboda haka idan ka duba azabun nar, zaga in ka duba ayoyin Alqur'ani zaka ga Sun faɗi nau'o'i daban-daban na tsare-tsaren azaba na wutar jahannama, tun daga asalin wuta ɗin, sannan wa annan nara la tafna, kamar yadda malaman tauhidi suka tabbatar, ayoyin Alƙur'ani suka tabbatar cewa halin nar wal janna makhluqatan, menene matsayinsu? Allah subhanahu wata'ala, ayoyin Alƙur'ani sun tabbatar, malaman aƙida sun tabbatar. In ka duba littafin aƙida, ka duba irin sharhin at-Tahawiyya, zaka ga matsayin wuta da aljanna. Shin suna nan a yanzu haka? Hal huma mawjudan? Wannan malaman aƙida sun yi bayani. Shin sannan suna nan za su rayu, hayatuhuma hayat abadiyya, za su rayu ne ilal abadi abad, babu karewa, la tafna. Duka wannan Allah subhanahu wata'ala, ayoyin Alkurani in kana bin su za ka istinbadin da abun da malamai suka istinbadi. Saboda ka azabar wuta, wutar jahannama, magana a kanta magana ne mai girman gaske, magana ne wanda yake buƙatar lokaci na musamman, magana ne wanda yake da razanarwa da firgitarwa, lura da ayoyin Alkur'ani da suka rinka faɗa. Yaya 'yan wuta za su kasance, kukan 'yan wuta, a'a abunan abincin 'yan wuta, a'a abin shan 'yan wuta da sauransu, duk ayoyin Alkur'ani sun bayyana. Ko misali yadda Allah ke cewa hum yastarihuna fiha, Allah bai ce wa hum yabkuna fiha ba, sai ce yastarihuna fiha. Ka duba kalmar kawai da ya amfani da ita wajen sifanta kukan 'yan wuta, ba normal kuka bane, ba irin kuka na wanda kowa zai ba, ba irin kuka da muka sani ba ne. Da ya ce wa hum yabkuna fiha, amma ina, wa hum yastarihuna fiha, kururuwa suke na bala'i, kamar sama da kukan jaki, sama da hucin zaki. Shi yasa aka sifanta abun daga sifanta yastarihuna fiha. Huruful istila kawai cikin kalmar uku ne: yas ta, sadun, ta'un, ri, khuna, kha. Huruful istila ne duka wa'innan. Saboda haka wutar jahannama bala'i ce, wutar jahannama azaba ce, wutar jahannama abun neman tsari ne daga Allah. Shi yasa Allah su Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum kullun yayi sallah ya nemi tsari daga abubuwa guda huɗu. Allahumma inni a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat, wa a'udhu bika min fitnatil masihid dajjal, wa a'udhu bika min fitnatil adhabil qabr, sannan wa a'udhu bika min azabi jahannam. Azabar jahannama abun neman tsari. Wayannan abubuwa guda huɗu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a nemi tsari da su ko yaushe. Idan aka yi sallah, kafin mutum ya yi sallama ya nemi tsari daga wa'innan abubuwa guda huɗu. Azabar jahannama ta kai makura, ta kai makura wajen bala'i. Shi ne Alƙahtani yake cewa abu nan menene, wal jannatul ulya wa naru jahannami darani da'imataini lil khasmaini. Wato gidaje ne guda biyu wanda suke nan ga masu husuma biyu, wato mana masu imani da masu kafirci, mutanen kirki da mutanen banza, mutanen kirki aljanna, mutanen da ba na kirki ba wutar jahannama. Wutar jahannama tana buƙatar lokaci na musamman bayani a kanta. Allah ya kaddara muna raye muka samu lokaci za mu yi. Sai aljanna shine abu na bakwai. Gidan aljanna ita ma tana da buƙatar lokaci na musamman wajen bayani a kanta. Allah ya samu gidan aljanna, Jannatul Firdaus, mu da iyayenmu da iyalanmu da zuriyarmu. Wallahu ta'ala alam. Za mu dakata nan insha Allah sai lokaci na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
القرآن بأيدينا، هذا القرآن بأيدينا، صبحا ومساء نتلوه، قد أفلح قوم حفظوه. صبحا ومساء نتلوه، قد أفلح قوم حفظوه وأطاعوه واتبعوه، فامتلأ القلب رياحين. وأطاعوه واتبعوه فامتلأ القلب رياحين. هذا القرآن، هذا القرآن بأيدينا.
All across ocean and